Namu Allah bai taɓa yin wani addini wanda ya kai shi ba. Ya ba mu musulunci, ya yarda ka zama musulmi. Ba da ba duk wanda ka gan shi a musulunci, wallahi ba dabararsa ba ce, falala ce daga Allah yi masa ya yarda ya zama musulmi. Kuma a musuluncin aka yarda ka zama ummatu Muhammadin. Wallahi da ya ga dama, da a zamanin Annabi Isa za ka tashi, amma ya fifita kai ma wato falala ka zama daga cikin al'ummar manzan Allah. Wannan ba ƙaramar falala ba ce. Bayan ka zama al'ummar Annabi, ya sanya ka daga cikin masu son Annabi. Tunda a cikin al'ummar akwai waɗanda kafirai ne, a cikin al'ummar akwai waɗanda ba sa son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai Allah ya sanya ka kana ciki. Wannan ba falala ba ce? Me ya rage maka? Zamanin manzan Allah da bayan wafatin manzan Allah, takobi ake ɗauka ana kokawa akan addini, akan ɗabbaka addini. An yi zamanin da sallah a ɓoye ake yi, amma yanzu duk duniya ko ina ne, in ba wasu gurare ɗaiɗaiku ba, a duk duniya ba inda ba za ka ji kiran sallah ba. Za ka yi sallah ba wanda zai tsagume ka, za ka yi. Kaga me ya rage ma? An share ma fagen, kawai tafiya za ka yi. ‘Yan uwa, don mu zauna lafiya, addinin musulunci ya ajiye mana cewa Allah yana da haƙƙi a kanmu, yana da haƙƙi.